A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin sassarfa. Ga abinda Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na 2, shafi na 573, yake cewa shi sassarfa a cikin mafarki lallai musamman a ce ana yin ta akan dabba. Sassarfa wani abu ne tsakanin gudu da sauri. In mutum ya ga yana yi da dabba ko kuma ya ga yana yi a bisa ƙafafuwansa guda biyu, to lallai haƙiƙa ana nuna kwatankwacin gaggawan da yake ne a cikin neman abin da zai tsallakar da shi kuma zai amintar da shi daga abin da yake tsoro. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa a cikin haƙƙin Sayyidina Musa alaihi salatu wassalam. Fafarartu minkum lima kiftukum ko lamma kiftukum, ya danganta da ƙira'ar da aka yi. Da haka wannan ya zo a cikin suratul Shu'ara, ina ganin aya ta 21. Sai dai in mutum ya zamanto sassarfar da yake yi ɗin sassarfa ce na gudan ma wani abun tsoro ko kuma bin shi ake yi da gudu. In mutum ya ga bin shi ake da gudu, ya ga ya wuce sassarfa, gudu yake kwantalawa sosai saboda tsoron abin da ake bin shi. Wahid Abdulsalam Bali Al-Misri a cikin littafin sa Wuƙaya, shafi na 68 zuwa 69, cewa yayi wannan iska ne ko aljanu suke damun mutum. Wallahu a'lam.